Rashin fahimta.
Madaji.
Sai mai gida.
To ai na ma tuna ba, ka gane? Ni baka kiri nake gaya ma. Suka Ali za su zo nema na. Idan suka zo nema na, ka gaya musu su jira ni a nan gudun, zan je gida akwai abin da ɗauko musu in kawo musu, ka gane? Duk yaron da ya zo haka bar shi ya motsa, duk wanda ya motsa ka iya cinye mun shi, ka gane? Ba wai yawa bane ba. Ba za in je ɗauko musu in kawo. Gaya musu ba, su faji lani fa, kan wanda ya wani ba zan mai akuya ba.
Allah ya tsare mai gida.
Rashin fahimta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti, aikin da kika samu, nan sai an yi an gama.
Wani aiki fa?
Ke kika ce mu je mu samu Habib mu karya shi. To in taƙaice miki anti, ba ma karyawa ba. Muna can mun mai rugu-rugu. Mun
Na shiga uku na lalace.
Kamar ya kin shiga uku kin lalace.
Ni fa ina nufin jarin da yake hannunsa za ku je ku kakkarya, ba wai shi ba. Yanzu gashi kun karya shi. Kuna ƙoƙarin kashe min shi.
Wayyo Allah na, kun tana ma asiri a unguwa za a gane ni.
Rashin fahimta. Rashin fahimta.
Fatima. Fatima.
Na'am.
Ya fito mai kayan miyan nan?
Eh, ya
To an so mana ko na 200 ko na 150. Kayan ne tsada.
To.
Ko hijabi.
Abokina, lafiya na ga damuwa a fuskar ka, me ke damun ka ne?
Ka bari kawai abokina. Wallahi na cikin damuwa. Ƙanina ne ba son zuwa makaranta. Kuma na fuskanci ya samu goyon baya daga bakin umman mu.
Ka ban mun komai a nuna, ni na san me zan yi, ba komai, kawai ka je ka ban mun komai a nuna, na san me zan yi.
Ba damu abokina, amma ya kamata a ɗauki mataki kan yaran nan. Ka san rashin ilimi ba ƙaramin illa bane ga ɗan adam.
Na gaya ma ba komai, na san abin da zan yi, mataki.
Makashinka na gindinka, ko ina ka je zai bi ka. Dan uwanka na kyashinka, shi zai saka kai kuka. Rashin fahimta, rashin fahimta.
Kai, sannan Habib. Garin ya aka yi wannan abu ya faru haka?
Ina an kama shi ne a haka a kareraye suka kama shi. Ban san me ya faru ba wallahi.
Na Habib. To ko ma waye suka mai wannan abu? Addu'a zami sai Allah ya tona masa asiri.
Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. So ya saka ni a tasko, na kasa gane kaina. Zuciya tana ta bugawa, sanadi dalilin ƙauna.
Lafiya kuwa na ga kamar kana cikin damuwa.
Na fa lafiya. Wallahi Habib ne ya gamu da hatsari.
Hatsari?
Bawan Allah lafiya?
Wallahi ya ji ya ba abin da na yi mata.
Kawai za ka dinga ihu don jin daɗi. Ina daga cikin kana ihu.
Kawai daga ta tambaye ni na Habibu. Shi ne kawai sai nake gaya mata ya gamu da hatsari. Shi ne kawai sai ta ƙwalla ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ma a ina ya hatsari?
Lafiya kuwa Zainab, kika kira ni cikin gaggawa haka?
Wallahi lafiya kalau, Abba ne kawai ya ce min yana son ganin ka.
Ba matsala?
Ba wani matsala, kawai za ku yi magana ne akan abin da ya shafe
Kin ga har gabana na faɗuwa.
Kakka damu, ba komai wallahi, kawai yana so ya ganka ne ku yi magana.
Allah? Kuma abin ya dace. To mu shiga ciki.
Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta.
Sha'aban, ya kamata mu je mu samu Ramadan domin mu je gidan su Habibu mu ba shi haƙuri akan abin da ya faru.
Kuma ka zo da magana. Wannan lamari da muka aikata ya kamata mu je mu dube shi, mu ba shi haƙuri, shi ne mafita a gurin mu.
To yanzu ina kake ganin za mu je mu samu Ramadan?
Eh to, a 'yan kwanakin nan na ji ana magana cewa ana ganin su da Kamal. Shi ya kamata mu je mu dube su mu
To kawai mu je mu samu Kamal ɗin.
Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta ne ko cin amana ne. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta.
Gaskiya Ramadan, abotan nan tamu tana matuƙar burge jama'a. Kuma ba ma haka ba ma. Mutane da dama sai su riga samuna suna cewa wai Ramadan ɗan uwanka ne.
Wannan gaskiya ne.
Sai na ce wallahi ba ɗan uwana ba ne, kawai abota ce.
Gaskiya ne wannan. Ai haka Allah yake al'amarinsa. Sometimes mutane sukan cewa ma abota ta fi ƴan uwantaka. Saboda za ka ga wani gidan ku ɗaya, maman ku ɗaya da shi, amma sai ya ga jinin ku idan bai haɗu ba, sai ya ga a tashi neman kama ba za a zo gidanku ba, sai ka ji an ce ku je gidan su wani.
Wannan haka ne, idan aka je gidanmu aka ga bana nan, to babu shakka cewa za a yi ku je gidan su Ramadan, domin tabbas Habib yana can.
Wannan gaskiya ne.
To kaga ai koda ta nan ɓangaren ma abota.
Ta fi 'yan uwantaka.
Wannan gaskiya ne.
Tunda yanzu kaga Badamasi ɗan uwana ne. Amma ba za a ce a je gidan su Badamasi ba, sai dai a ce a je gidan su Ramadan.
Wannan gaskiya ne.
Saboda a yanzu haka ma ana cewa da ni ka tsaya ka ci abinci mana, na ce a'a, sai na dawo tukuna.
Allah sarki. Kuma ko ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi tun da safe da gari ya waye, ko sai guda ɗaya na san na saka a ciki. Baki.
Allah sarki Ramadan. Babu komai. Ai ni dama ko da wani lokaci kai nake tunani, Ramadan. Yanzu akwai abinci a gidan mu an yi.
Gaskiya ne.
Kuma ana in tsaya na ci ma, na ce sai na zo wajen ka tukuna. Saboda haka yanzu kawai za mu iya zuwa gidan namu.
A yanzu haka kenan. Hai! Allah na gode ma.
Ramadan.
Abin da nake ta tunani. Idan wai na rabu da Habib a abokantaka, to wai wa zan kama?
Ramadan kenan, kai dai ka bar wannan magana.
Ha!
Rashin fahimta.
Ina yini, baba?
Lafiya lau.
Barka da
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Shi ka samu bullowa.
Yi wallahi baba.
To manyan dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya kuma al'amuran rayuwa?
Alhamdulillah.
To madalla. Daman dalilin da isa na ce a kirawo mun kai, sakamakon Zainab ta gama makaranta. Kuma ni a tsarin rayuwata, tun dai yarinya ta ta girma har ta gama makaranta, to ban da wani buri da ya wuce na aurar da ita. Shi ne na ce idan akwai wanda take so ta turo min shi. Saboda haka mu wannan gida nan ba gida ba ne na wasa. Turo manyanka su zo a yi magana. In so sai a sa ranar wannan aure.
Masha Allah. Dama Abba, tunda ta same ni ta ce min ka ce na zo, na ce to na ma ji daɗin haka, na ce insha Allah ba zan kasa a gwiwa ba. Zan samu na zo na amsa kira kamar yadda ka wani. So na ji daɗi sosai, musamman yadda ka tarbe ni a yanzu haka. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah zan turo su kamar yadda ka ce. Amma Abba, sai wani hanzari ba gudu. A halin yanzu dai wallahi Abba, ba ni da koda bulo guda ɗaya. Ban da bulo koda ƙwaya ɗaya yanzu. Saboda haka Abba, ka san lamari irin wannan ba a buƙata mu ɓoye-ɓoye. Yana da kyau mutum ya faɗi duk wani abin da